أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته أولئك يؤمنون به ومن يكفر به فأولئك هم الخاسرون. يا بني إسرائيل اذكروا نعمتي التي أنعمت عليكم وأني فضلتكم على العالمين. واتقوا يوما لا تجزي نفس عن نفس شيئا ولا يقبل منها عدل ولا تنفعها شفاعة ولا هم ينصرون. وإذ ابتلى إبراهيم ربه بكلمات فأتمهن قال إني جاعلك للناس إماما قال ومن ذريتي قال لا ينال عهد الظالمين. وإذ جعلنا البيت مثابة للناس وأمنا واتخذوا من مقام إبراهيم مصلى وعهدنا إلى إبراهيم وإسماعيل أن طهرا بيتي للطائفين والعاكفين والركع السجود. صدق الله العظيم.
Allahu Akbar. Allah ya saka da alkhairi. Mun saurari ayoyi daga cikin littafin Allah, Alƙur'ani mai girma, wanda alaramma ɗaya daga cikin makaranta matasa na wannan gari, Ali Salman, ya karanto mana. Allah ya saka masa da alkhairi. Allah ya haɗa mu a lada baki ɗaya. A yau, kamar yadda wannan munasaba ta haɗa, mun ce muna tare da babban wato limami na masallacin Mus'ab bin Umair, wato Malam Alhassan Musa Musa, wanda shine zai gabatar mana da maƙala a yanzu, zai mana tsokaci akan wato abin da ya tara mu. Daga ciki akwai taya ɗan uwa murna bisa ga samun ƙaruwa da ya samu na aure a jiya. Lallai malam zai tattauna wannan maudu'i, husnul mu'ashara, wato kyautata zamantakewa a tsakanin ma'aurata. Lallai addinin Musulunci ba baƙauyen addini ba ne. Addinin Musulunci shine wayayyen addini wanda bai bar komai ba face sai da ya nuna tsarin yadda za a wato za a yi zamantakewa tsakanin jama'a. Kai da abokinka, addini ya nuna yadda za ku zauna tare. Kai da 'ya'yanka, addini ya nuna yadda zamantakewa zai kasance. Kai da 'yan unguwa, kai da waɗanda ba musulmai ba, kai da kai da kai da kai da shugabanni manya, kai da ƙanana na ƙasa da kai, addini duk ya gwada yadda za ku zauna tare, yadda kuma za a samu fahimtar juna. To ashe idan addini duk ya nuna wannan, to lallai zamantakewan aure shine abin da ya fi mahimmanci. Lallai a ce an samu fahimta, an samu ilimi, yaya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna zamantakewan aure. Shin kawai zaka je ka yi aure ne kawai shikenan sai ka zo ka yi abin da ka ga dama? Mm.
Shin mace kawai za a ɗauke ta kawai a ce an aurar da ita ta yi abin da ta ga dama wa miji? A'a, akwai yadda Musulunci ya karantar, wanda shine malam insha Allahu zai karanto mana wato a daidai wannan lokaci cikin 'yan mintoci da suka sawwaka. Akramakallahu al-Imam, Senior Advocate and the Solicitor of the Federal Republic of Nigeria, Sheikh Imam Al-Hassan Musa Musa, falyatafaddal mashkura.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وبعد، أيها الأحبة، إخواني في الإسلام، أحباب الرسول صلى الله عليه وسلم، أحييكم بتحية الإسلامية، تحية أهل الجنة، وهي أقول السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Na yi matuƙar farin ciki da Allah subhanahu wa ta'ala buwayi gagara misali, wadda cikin ikonsa gashi ya kawo mu wannan anguwa mai albarka, wannan anguwa wadda aka fi sani da cewa Ƙofan Gabas, a kuma wannan katafaren wannan masallaci namu mai albarka, a kuma ƙofan wannan gida, gidaje masu albarka. A yau a Musulunci muna 1 ne ga watan Safar, kamar yadda mai alfarma Sarkin Musulmi ya tabbatar, yau 1 ne ga watan Safar, wata na biyu, hijiran jagoran Musulunci Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wadda kuma yau ya dace da 26 ga watan Julai 2025. A yau gashi Allah ya kawo mu wannan waje saboda gudanar da walima na ɗaya daga cikin ɗan uwa wadda ya samu ƙaruwa, ya samu daɗi na ƙaruwan aure, wadda aka fi sani da Malam Ibrahim. Ina musu addu'a, ina ce Allahumma barik lahuma wa barik alaihima wa jama'ahuma bil khair. Allahumma barik lahuma wa barik alaihima wa jama'ahuma bil khair. Allahumma barik lahuma wa barik alaihima wa jama'ahuma bil khair. Allah ya ɗayyaba wannan aure da aure na musulman duniya baki ɗaya. Allah ya tara mu aljanna kamar yadda ya tara mu a wannan waje. To, abinda Malam Ibrahim ya kamata ya sani da ni da ku, mu sani cewa aure ibada ne. Da yawa mutane abin da yasa suke yin aure, zaka gani wani sha'awa ne, wani yana ganin kawai ya kai lokaci ne yayi. To, don haka aure ibada ne. Duk abin da kuma aka ce ibada ne a Musulunci, to kuma akwai rukunoni, akwai ƙa'idodi, akwai kuma wadda in mutum na so sai ya bi, sai ka samu. Idan sha'awa ne ya sa mutum ya samu, zai iya biyan sha'awar nasa kuma ya samu lada. Idan kuma kyau ne, sai ya samu kyan kuma sai ya samu lada. Amma bayan ya bi wayannan rukunai da Musulunci ya shimfiɗa, ya tsara su. Don haka abin da maza da mata ya kamata mu sani cewa Allah a halittarmu da ya yi, da Allah ya ga dama da sai halicce mu dukanmu nan maza ne kawai, ba zai halicci mata ba. Don haka Allah cikin Alkur'ani sai ce, "Wa min kulli shay'in khalaqana zawjayn la'allakum tazakkarun."
Allah ya ce a komai na halicci biyu ne, na halicci komai guda biyu ne, saboda ku lalle da hakan za ku tunawa. Malamai suka ce ko da idanunka ya iya hararan abu ɗaya ne, wannan namiji ne ba macensa kuma yana haihuwa, ko kuma wannan mace ne tana haihuwa ba namiji tare da shi, suka ce lallai ka sani wannan abun a cure yake, akwai namiji kuma akwai mace tattare da shi, domin duk abin da ya zama ƙwara ɗaya ba zai aihu ba. Suka ce mu kalla mu gani wutar lantarki, dole sai an samu negative, sai an samu kuma positive kamun wutan ta kama. In negative ne gaba ɗaya sai an samu matsala, in positive ne gaba ɗaya sai an samu matsala. Don haka Malam Ibrahim, ka sani cewa wato matarka kamanceceniya ne da kai, daga jikinka ne. Don Allah ya ba mu labari na Annabi Adam, Allah ya ce wa khalaqa minha zawjaha, daga jikinsa Allah ya cira ya halitta masa matansa. Da haka ‘yar uwanka ne, ba wani wato ba wani halitta ne daban ba, ‘yar uwanka ne Malam Ibrahim. Don haka tana da rukunai da ƙa'idodi da wajibi ne ka kyautata mata. Sai malamai suka ce bayan wayannan ayoyi da Allah ya ba da labarin cewa wato duk halittarsa ya halicci maza da mata, idan kuma an samu ga mace ga namiji, to lallai namiji shine shugaba. Saboda ayoyin nan Allah yake cewa ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, maza su ne suka fi ƙarfi, su ne suka fi ɗaukaka akan mata. Allah ya sake cewa wali rijali alaihinna daraja, maza suna da daraja, suna da fifiko akan matansu. To da haka yana daga cikin kurakuran da mata yanzu da an yi aure sai ka ga mace tana cewa ita daidai take da ɗa namiji. Mace ba yadda za a yi a cikin halitta da Allah ya halicce ta ba ta zama daidai da ɗa namiji ba. Sai dai tana da daraja, tana da mutunci, tana da girma wadda Allah ya bata. Yanzu idan namiji ya yi sallah, mace ta yi sallah, ba za a ce saboda ita ‘ya mace ne ba za a bata lada rabi, ladanta daidai ne da ɗa namiji. Ko ta yi addu'a, Allah ya ba mu labari yake cewa fastajaba lahum rabbuhum anni la udiya amala amilin minkum min dhakrin aw unsa. Allah ya ce sai ubangijinsu ya amsa musu cewa ni ba na tozartar da wani mai aiki idan ya yi aiki, daga ɗa namiji ne ko kuma ‘ya mace. Don haka aiki da ɗa namiji da ‘ya mace daidai suke, amma a shugabanci sai Allah ya ɗauka ya ba wa ɗa namiji. To da haka amaryar Malam Ibrahim, ki iya sani cewa shugabanki kenan Malam Ibrahim, domin yana daga cikin abubuwan da mata suke cewa anything man can do, woman can do even better. To kaga wannan shedan ne yake ruɗansu. A tsarin musulunci namiji shine shugaba, shine jagora. Don haka malama, ki yi haƙuri ki bi mijinki don ki samu aljanna. Allah subhanahu wa ta'ala ya miki haka. To Malam Ibrahim, a jiya aka ɗaura maka aure. Muna fata Allah ya albarkaci wannan aure da namu baki ɗaya. Akwai ƙa'idodi da malamai suka ce da shi ne ake fara samun kalman da Allah ya faɗa a cikin Alkur'ani, da Allah ya ce wa ashiruhunna bil ma'ruf, ku yi mu'amala da mata da kyautatawa. Don shine makasudin topic namu, husnul mu'ashara, kyakkyawa da ladabi da namiji zai yi ya zauna da matansa lami lafiya kalau. Allah ka ba mu ikon yin haka. Malamai suka ce manzon tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ya faɗi menene kalmar mu'ashara, ya faɗi duk abin da za ka yi don ka zauna da matarka lami lafiya ƙalau. Idan ka bi wayannan hanyoyin, Insha Allahu za ka zauna da matanka lami lafiya ƙalau. Don haka Malam Ibrahim, wannan baiwan Allah da ka aura tana da haƙoƙi a kanka. Haƙoƙi wadda malamai suke cewa haƙoƙin nan bai kasa guda 15 ba. Idan ka sauke su, insha Allahu da ka samu zama lafiya da wannan iyalin naka. Abu na farko malamai suka ce ya zama auren, tubalin auren an gina shi don Allah. Domin duk abin da ba a yi shi don Allah ba, abin don haka Laraba suke karin magana suka ce kulli shay'in la lillah fa akhiruhu inna lillah. Duk abin da baka yi shi don Allah ba, to ƙarshen abin sai dai kana inna lillahi, me yasa na yi kaza, me yasa na yi kaza. Don haka sai manzo ya ba mu labari ya ce tunkahul mar'a li arba, ana auren mace saboda abubuwa guda huɗu ne. Mafi rinjayen mutane abu huɗu ke sa suke aure. Abu na farko da mutane suke aure don shi shine lijimaliha, dan kyan mace. Wani kawai da ya ga kyakkyawa sai ce ita yake so. Wani ma za ka samu lokacin ina karantarwa a makaranta, wata baiwan Allah ta ce, malam ina roƙo idan an samu namiji a haɗa ni da shi. Ce a malam, amma bari in gaya maka kalan namiji da nake so. Ina son dogo, fari, mai mota fara, mai gida fari. Kaga makasudinta shine abin duniya, ba makasudinta shine lahira ba. Shi kuma ana aure dan Allah ne. Idan ka yi aure ko kika yi aure, in ki dan Allah, to in kina ganin ma ba daɗi, Allah sai miki providing ɗin daɗi ɗin. Sau nawa ne zaka auri mutum da dukiya sai dukiyan ta ƙare, kuma a auri mutum ba dukiya kuma Allah ya kawo masa dukiya ɗin. Don haka sai manzo ya ce lijimaliha wa limaliha. Wani kuma damuwan shi ya auri mata mai kuɗi. Kawai in tana da kuɗi shikenan zai aure ta. Ai hajiya ne, tana da gida a Maloniya Kwatas, tana da gida a wuri kaza, da an masa magana shikenan zai aura. Wani damuwarsa kenan. Wani kuma li hasabiha, dan tana da dangi, ita 'yar sarauta ne ko kuma gidansu suna da manyan mutane, yana ganin da ya aura ya samu ya shige shi ma cikin zuriya. Sai kuma manzo ya ce walidini ha, da kuma akwai masu aure don addininta. Sai manzo ya ce fa zafar bi zati din, ka rabauta da ma'abuciyan addini. Don haka sai manzo, wasu malamai suka ce umurni ne manzo sallallahu alaihi wasallam ya umurce mu cewa in dai zaka yi aure, to farkon abin da zaka duba shine addini. Zai yiwu ka ga mace tana da kyau amma tana da addini ai. Zai yiwu kuma ka ga mace tana da kyau ko tana da karatu, amma in ka sa idanunka ka ce kai sai mai kyau, to zaka ga idanun naka zai iya yiwuwa ba addini kuma sai ka aure ta. Amma in kana duba addini ne, shine yake ƙayatar da kai, yake baka kyau. Ko da a ce zai iya yiwuwa ma a ce matan kaga ta haɗa abubuwa guda huɗu: kyakkyawa ce, mai addini ne, kuma mai kuɗi ce, kuma tana da addini. Kaga ka haɗa gaba ɗaya kenan, sai zama duk wayannan fa'idodi ka same su. Amma in idanunka cewa akan kuɗi ne kawai, ko akan dangi ne, ko kuma a ce a'a kaza ne kaza ne, to sai ka samu asara. Ya zama kawai kayi dan Allah ne, don ƙa'idan Allah shine wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahuddin. Ba mu umurce ku ba sai dai ku bauta wa Allah kuna masu tsantsan bauta wa Allah ɗin shi kadai, ba ku haɗa shi da kowa ba. Sai malamai suka ce wannan shine farkon abin da ake samun husnul mu'ashara, kai dan Allah. Suka ce kuma akwai fila guda biyu na aure wanda kar kai aure ba su. Fila guda biyu na auren nan, kamun mu je kansu, akwai abubuwa da ake so in zaka auri mace. Kar ka je ka auri 'yar bindiga daɗi, kar ka je ka auri wadda ba ta da kima da mutunci. Domin idan ka auri matan da ba ta da kima da mutunci, ba ta ɗauki addini ba, 'Ya'yanka za a musu gori don baka zaɓa musu uwa na ƙwarai ba. Za a dinga cewa ai wannan ɗan wane ne, saboda baka ƙarƙashin zaɓo musu uwa ta ƙwarai sai ka zaɓo bara gurbi. Yana daga cikin wani bawan Allah da ake hira da shi, me yasa kake aikin banza? Ya ce mahaifina da ya tashi nemo mun ya zaɓa mun uwa, domin uba shi ke zaɓa wa ɗansa mahaifiya da matan da za ka aura. Da ya tashi zaɓo matan da za ta zama ita ne mahaifiyana, ya zama ana buga lissafi da ita, sai ya ɗauko 'yar ta'adda. To da haka wannan shine abu da ya kamata bayan kayi don Allah kuma kayi kaza, ya zama mutumin ƙwarai na kirki. Kuma kar ka zurfafa bincike, duk mutumin da ka zurfafa bincike a kansa zai faɗi. Don wani lokaci za a gani za a ce sai kayi kaza, sai kayi kaza. A ka bi bincike kaɗan haka, kuma ka dogara Allah, ka yi istihara, ka nemi shawarwari, ka yi istihara kuma ka yi shawara. Malamai suka ce da a wannan ne ake fara samun mu'ashara, domin mu ɗauka kai mutumin ƙwarai ne, sai ka je ka ɗauko matan da ba ta ƙwarai ba, duk yadda za ka lallaɓe ta, ka sasanta da ita, ita dama already tana da wani mission nata, tana da wani ƙa'ida nata. Idan baka targeting wannan ƙa'idan ba, ba za ta meet up ba. Ta gina auren akan ƙila kana da kaza, sai ta zo bata samu ba, ko ta gina auren akan kaza, sai ta zo bata samu ba, don haka auren ba zai zauna ba, saboda ita ƙa'idan da ta zo da shi ba dan Allah ba ne. Suka ce abubuwan da pillars da yake riƙe aure guda biyu ne. Suka ce shine da Allah ya ba mu labari a cikin Alkurani, Allah ya ce waja'ala bainakum muwaddatan wa rahma. Allah ya sanya mana a aurenmu akwai almuwadda. Me almuwadda? Sai ma suka ce ƙauna ya fi soyayya. Wasu kuma suka ce ai almuwadda ma ba a ce mishi so, tsananin soyayya. Allah ya ce na sanya muku soyayya a auren. Don haka ma manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, mu duba mu ga hadisin Zainab, ai abin da ta zo ta faɗa, matan Sabit, ta ce mijinta ba ta ƙyaman addininsa, amma tana tsoron kafirci. Sai manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce da shi, me kike nufi? Ta nuna cewa ita ba ta son shi. Sai manzo ya ce da ita, a turiduna hadiqatahu, zaki mai mishi da wannan tafkin gona ɗin nan da ya baki? Ta ce har da ƙari. Da manzo ya ga babu soyayya tsakaninsu, sai manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce, kai Zaid, ka karɓi gonanka ka sake ta, saboda ba soyayya. Idan ba soyayya aure, aure karewa yake yi a ƙa'idar musuluncin addinin musulunci. Idan kuma ka matanka ba ta son ka, ka matsa ka ce kana son ta, to in ba wani iko Allah ba, ba za ta iya sauke maka haƙƙin Allah ba kanka. Don haka aure yake duba cewa lallai sai an samu soyayya. Kaga idan budurwa ne, sai an tambaye ta kina son shi? Idan ta yi shiru, to lallai tana so kenan. Idan kuma bazawara ne kuma ta yi nuɗuki da bakinta ta ce eh, ina son sa. Har malaman fuqaha suka ce idan budurwa ne, kina son wane, sai ta fashe da kuka, suka ce ba za a tsaya haka ba, sai a taɓa hawayen. Idan hawayen ya zo da sanyi, kuka ne na jin daɗi, kuka ne na farin ciki. Idan hawaye ya zo da zafi, to kuka ne na bakin ciki, ba ta son wannan mijin kenan. Don haka kara haɗa su. To da haka duk wanda zai auri matan da ba tana son shi ba, a ƙa'idar musulunci, gaskiyar magana ya kai kanshi kabarinsa. Wuri ne da kullum za a dinga gasa masa gyaɗa a hannu, sai dai yayi ta shan wahala. Amma ƙa'idar musulunci ya nuna cewa lallai in dai za ka auri mata, lallai ya kasance tana son ka, kana son ta. Sai suka ce abu na biyu shine ar-rahma, tausayi. Suka ce idan ba ƙauna ma, rahama ba zai zo ba, ba za ta tausaya maka ba.
Domin idan ba soyayya, mu kalla mu gani, ko kai ne baka son mace, baka son, menene dalilin da ya sanya kake son yaron ka, kake tausaya mishi? Saboda kana son shi. Da ka wuce kaga ya kama kuka, sai ga ba za ka iya wucewa ba, ka tsallake ka bar shi. Sakamakon menene? Soyayyen da kake masa. To haka nan matanka, idan kana son ta, za ka kai ta asibiti, za ka mata duk abin da ya kamata ka mata, amma idan ba wannan soyayyan ba za ka iya yin wani abu ba. Waja'ala bainakum muwaddatan wa rahama, dole sai ya zama akwai almuwadda, sai kuma ya zama da rahama. Sai malamai suka ce kuma abin da ke kawo mu'ashara wa ashiruhunna bil ma'ruf, suka ce su ne manya-manyan abubuwa guda 12 wanda manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya faɗa a cikin wani hadisi na Hakim ɗan Muawiya, Allah ya ƙara masa yadda, da ya je ya samu manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ya ce, menene haƙƙin matan ɗayanmu a kansa? Menene haƙƙin matan ɗayanmu a kansa? Don haka Malam Ibrahim, wannan haƙƙi ne da in kana son ka zama ka yi wa ashiruhunna bil ma'ruf, dole sai ka yi wannan. Da wannan sahabi ya tambayi manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, menene haƙƙin matan ɗayan mu a kansa? Sai manzo ya ce da shi na farko, ya ce an tut'imuha iza qa'imta, idan ka ci ka ciyar da ita. Yana daga cikin kurakuran da ake yi, kaga mutum kawai ya zo majalisa ko ya je wajen mai shayi, an fasa masa kwai da shayi, rabin madara, kuma sai ya bar matarsa a gida da wani abin da bai kai haka ba. Wani ka gan shi, mu ɗauka bari mu ba da shamfi ko da madidi ko da wani abu, shi kuma nan kawai ya nake kansa da shayi ko kwai, ko kuma wani kaji ya nake kansa da sakwara da daburi. Wannan zalunci ne, wannan azzalimi ne. Manzo ya ce an tut'imuha idza ta'imta, in ka ci ka ciyar da ita. Wani kuma sai gani kawai ya samu miyan kifi da madidinsa, kuma ya haɗa ta da albo. Wannan zalimi ne. Da malamai suka ce quantity na abinci ba a maganarsa, amma quality dole ya zama ɗaya. In ka ci sakwara, ta ci sakwara. Idan ka sha shayi da safe, ita ma ta sha shayi. Amma ba zai kyautu a ce kai kawai ka ci abinci mai daɗi kuma ka bata ita bata ci abinci mai daɗi ba. Har malamai suke cewa da ɗa namiji da ƴa mace, waɗanda ya fi cancanta ya samu abinci mai daɗi, ƴa mace ne ta fi cancanta ta samu abinci mai daɗi. Kai ka haƙura da marar daɗi, ita ta ci mai daɗi, shi ya fi. Suka ce saboda ƴa mace tana da ɗabi'a guda uku wadda Allah ya halicce ta. In dai ƴa mace ne wadda ta balaga, ɗabi'arta na farko shine tana zubar da jini, ko ƙarshen kowane wata ko ƙarshen kowane cycle. Idan ta zubar da jinin nan, a musulunce yana da kyautuwa a ce ta samu abincin da zai zama balance diet, da zai recover ɗin wannan jinin da ta zubar da shi. Suka ce ko ba ta aihuwa ba, ko dole za ta zubar da wannan jinin, don haka tana neman abin da za ta regaining ɗin wannan jinin ɗin. Suka ce abu na biyu shine kila in ba ta jinin, tana ɗauke da juna biyu. To tana ɗauke da juna biyun nan, ɗan da ke cikinta yana neman abinci mai kyau, ita ma tana neman abinci mai kyau. To yaya kai kuma da baka da ɗauke da juna biyu za ka zama ka fita cin abinci mai daɗi? Ɗan cikinta na neman ya ci abu mai kyau, ita ma tana neman ta ci abu mai kyau, kai kuma a ce ka fita cin abu mai kyau, kaga wannan kai kuskure. Sai malamai suka ce hali na uku shine ila ba ta jini kuma ba ta da ɗauke da juna biyu, amma tana shayarwa. Shayarwar nan dole sai ta ci abu mai kyau domin ɗan ya samu ruwan nono don a bashi, kuma ruwan nonon nan ya zama an samu abu mai kyau.
To don haka suka ce yana daga cikin kurakuran da mu muke yi yanzu, musamman a settlement namu na musulmai. Sai ga mutum idan ya je ya sayo nama, mu ɗauka ka je ka sayo nama na 1000, sai ga kawai wani sai a cika masa kwanon miya da naman. In naman a ce yanka 10 ne, sai ka ga shi kawai an sa mishi yanka takwas, ƙarshe ya bata da yanka biyu. In an yi magana sai ce wai ai shi ne ya kawo. To Allah ya sa haƙƙi ne idan ka ci ka ciyar da ita, kuma quality yadda ka ci. Aƙalla a ce naman nan yanka 10 ne, ko ku biyu ne Malam Ibrahim, aƙalla in dai za ku yi daidai, in baka bata biyar ba ka ci biyar, da abin da musulunci ya fi so ka bata shida kai ka ci huɗu, saboda kai shugaba ne, amma kai baka fita ba. Har ana samu a wannan wajen abinci sai ka samu wani sai ya je ya sayo nama, sai ko wani mai ƙarfi sai ka ga ya sayo kaji an yanka, an soye masa, an sa masa a turakansa. Kaji azzalimi. Sai kawai an ije masa, da an kawo wata, an kawo mashi wata miya wadda ba mai kyau ba, sai ya janyo wannan kaji da miya mai kyau sai ya topping, sai ya ga miya ta zama kyakkyawa, can gida kuma sai ya bar su. Wannan zalunci ne, duk mai yin wannan wallahi sai Allah ya tambaye shi. Don haka maza, musulunci bai ɗora cewa ka ci abinci mai kyau saboda matanka ba. Dole ne manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce an tut'imuha iza ta'imta, ka ciyar da ita idan ka ci. A nan kuma ita malama wajibi ne ta yi ta koyi abinci. Yana daga cikin kurakuran da matanmu kuma maza suke kuka da su, sai ka auro mace ka ga bata iya abinci ba. A wasu garuruwa har ana samun wurare wayanda suke koya wa mata yin abinci, ta koyi varieties na abinci, ga abincin da za ta iya yi na breakfast da ɗan fulawa ko da ba yawa ko da alibo, ga abin da za ta iya yin abincin rana, ga abin da za ta iya yin abincin dare, ga abin da za ta yi na shaƙatawa na la'asar. A koya mata irin wannan. Kamar wurare kamar su Kaduna, su Kano da suka ci gaba, za ga akwai gida na musamman da ake zuwa a koya wa mata irin wannan. Sai ga da ɗan fulawa ta ɗan iya maka wasu har biredin nan. Akwai matan da biredi gidansu sun koya mata da za ta yi, kawai sai dai na kaso fulawa za ta yi biredi abin shi, ko za ta yi fanke, ko za ta yi kaza, ko za ta yi waina, ko ga sauran da fulawan nan, ko da alibo, ko da sauransu wanda za ta yi. Domin wani lokaci mazan suna complain cewa za su kawo su yi cefane, matan kuwa ba su iya yin abinci mai kyau ba. A tsarin musulunci, in baki iya yin abinci mai kyau ba, ki je ki koya a wurin wata wadda ta iya. Saboda yin abinci yana daga cikin abin da ɗan adam ke sa ya so matansa. Ba zai je ya ci abinci a wani wuri ba. Amma baki iya abinci ba, daga kin yi abinci, kin yi jollof, jollof ya zama kala uku, tumatir da menna suna sama suna meeting, tsakiya manja bai kama ba, ƙasa ya ƙone har yana ƙauri. Sai ga yana cin abinci yana rintsa idanu. Kin tambaye ya ce, "Kai, wallahi ina tuna wani abu ne," alhalin kuma abincin ne bai masa daɗi ba. Da haka ke ma malama wajibi ne kada je ya kashe kuɗinsa, musamman yanzu cefane ya yi tsada, ya je ya shigo kasuwan tumatir ko wani wuri ya kawo kaya mai tsada, kuma kaga an yi abu. Yana daga cikin kuma laifin iyaye mata, su ba su koya wa matan iya girki tun suna ƙanƙanana, su zama sun iya girki. Saboda girki yana daga cikin almu'ashara. Miji yana da kyau ya ci abinci a gidan matansa, to in bata iya ba sai ga yana kaucewa. Kuma girki ɗin nan yana daga cikin abin da Allah zai baki lada. Kar ki ɗauka kina yin kaza ne. Hadisi ya tabbata, Sayyidina Aliyu, Allah ya ƙara masa yadda, matarsa Fatima ta je ta kai ƙara gaban manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da cewa aiki a gidan Sayyidina Aliyu ya mata yawa. Sai ka yi rashin sa ba samu manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam a wannan lokacin ba.
Sai ta bar saƙo ga matan manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, Siddiqa bintu Siddiqa Aisha, Allah ya ƙara yadda a gare ta. Manzo na zuwa sai ta sanar da shi cewa ga abin da ‘yarka ta zo da shi a matsayinka na wali. Wallahi manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai kwanta bacci ba, haka nan ya je ya same su har sun kwanta bacci. Ya ce wa Fatima ta matsa, sai na Aliyu ya matsa, ya zauna a tsakaninsu a tsakiya. Ya ce, na ji an ce kin zo gida kina neman na turo miki bawa guda biyu saboda aiki ya miki yawa a gidan Sayyidina Aliyu. Ta ce, eh ya manzo. Ta ce, ba zan shagaltar da ke da wata bauta ba, da wata ibada wadda idan kika yi ta ya fi na turo miki bayi su miki hidima. In za ki kwanta ki ce subhanallah sau 33, ki ce walhamdulillah sau 33, ki ce wallahu akbar sau 34. Hakan ya fi na turo miki bawaye miki hidima a gidanki. Don haka wannan ma hadisi ne da malamai suka ce yana da kyau mata su riƙe ibada. Kar dan kin shiga, yana daga cikin kurakuran da mata suke yi, da sun shiga gidan miji sai kaga an sa Arewa 24, ba abin da za a dinga kallo sai wayannan kisa-kisai na shirme. Kaga mace ta kai dare bata iya tashi ta yi sallan isha'i ba, bata tashi ta yi sallan magariba ba, tana kallon wani fim. Wata ma sai cikin dare wai ana maganan clicking din wai za a sako wani fim, lokacin da ya kamata tashi ta yi ƙiyamar laili don ta roƙi Allah, Allah ya haɗa kawunansu da mijinta, mijinta Allah ya hore mata shi, ita ma Allah ya ba shi ta ikon sarrafa shi, shi ma ya zama ya iya gudanar da mulki na shugabanci da Allah ya bashi. Lokacin kuma tana kallon fim, sai ya zama shaidanu sun cika gidan. Sai ga gida ya zama yana masa zafi, da ya shiga gidan ya fita baya son zama a gida. Ita ma tana jin gidan ya mata ɗumi, saboda an yi sakaci tun a farko, gida ba a fara da godiya ga Allah ba. Da wannan ne malamai suka ce, Malam Ibrahim, idan za ka yi tariya, ka yi tariya na musulunci. Alhamdulillahi, gashi ba fara da kiɗe-kiɗe ba. Wasu yanzu idan za a yi aure, satin gaba ɗaya sai ka ga an cika da programs na sabon Allah, ƙauyawa dai, wane-wane, gashi nan. Wanda yaya za a yi wa'annan ɗabi'o'in kuma a ce za a samu zaman lafiya? Ba zai yiwu ba. An yi ƙauyawa dai, an yi wane da kaza, an yi kaza, an yi kaza, wanda dukansu ma anzalallahu biha min sultan, Allah bai ce a yi su ba, kuma an yi su. Da an yi sai ga shaidanu sun cika gidan, sai ya ji ma baya son matan. Da haka ma yana daga cikin factors da a yanzu aure ke lalacewa, a sabi Allah. Duk auren da kaga an sabi Allah yayi yawa, sai ka samu auren bai cika lasting ba, auren ya lalace. Turban manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam shine turba da zaka samu ka zauna da matanka lami lafiya kalau. Kar a shiga gidan, in za a shiga gidan kaga wani lokaci kaga an shiga ana ta guda, ana kaɗe kaɗe, raye raye. Kar a yi wannan, a shiga da addu'o'i, azkar. Amarya ta yi wannan addu'o'i saboda Allah ya canja mata. Kila da tana ƙarƙashi, tana kwance a ƙarƙashin gado ne, sai gashi yanzu gado nata. Kila da ba ta da ɗaki nata, yanzu ga ɗaki nata. Kai ma kila da sai dai ka je wajen abokinka. To irin wannan sai ka gode wa Allah. Don haka musulunci yasa daga zaran idan mutum ya yi aure, sai ka tambaye ta abin da ta fi so. Ba lallai sai kaza ba, illa wata kaga ta ce ta fi son yogurt, wata ce ma ice cream ne take so. Kaga sai ka tafi, don kowa yana da abin da ya fi so, sai ka zo da shi. Bayan an ci, fakulu washrabu, an ci an sha, sai kuma a tashi a yi alaula, a yi sallah raka'a biyu. Idan ka yi sallah raka'a biyu, kana gaba tana binka a baya, sai ka dafa goshinta: Allahumma inni as'aluka Min khairiha wa khairi ma jabaltaha alai, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alai. Ya Allah, wannan baiwanka matata, ina roƙonka alkhairi da take da shi, domin duk wani mutumin da ka sani yana ɗauke da sharri tare da shi. Tunda kaga manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa wa min shururi anfusina, daga sharrin kawunanmu, to wane ne zai ƙetare wannan gaba din? Don haka sai ka ce Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma jabalta alai, wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabalta alai. Don haka wannan yana daga cikin abin tarewa, ya zama kar kuma a cika ɗakunan da wasu hoto, ga hoton baba, ga hoton kaka, ga hoton kaza, an rataye su, kuma an dinga sa kiɗe kiɗe kiɗe. Ya zama an yi wannan, kuma sai ku tashi ku yi sallah raka'a biyu don gode wa Allah. Allah ya cika muku burinku. Wani har ya bar duniya bai samu ya yi auren ba, kai Allah ya maka wannan, sai ka yi sallah raka'a biyu don ka gode wa Allah subhanahu wa ta'ala. A wancan hadisi sai manzo ya sake gaya wa wannan sahabi an tut'imuha idza ta'imta, sai manzo ya ce wa taksuha idza tasaita, idan ka sa tufafi ka sa mata. Yana daga cikin kurakuran da muke yi shine za ga namiji kullum wani musamman dan aikin wata ne, sai ka samu duk wata wani sai yayi dinki, amma matarsa sai ya bata cikin tsumma daga sallah sai sallah, wani ma baya iya mata ɗinkin sallah. Kuskure ne. Idan ka yi ɗinki, in dai kuɗinka ne, to kai ma ka ɗinka mata. Kuma ke ki koyi iya ɗinka sa kayan, domin ta haka ne zai samu attraction. Hadisin Ummu Salama ko Ummu Sulaim, wadda mijinta Abu Salama zai fita neman tuwo, ɗansu ba lafiya, yana kan gargara na mutuwa, ya ce ki kula da shi. Ta ce ba damuwa, ka je ka neman wani abinci. Yana fita ɗan kuma sai Allah ya karɓi rayuwar shi. Ta ce sai na gyara ɗan, na kintsa shi, na ce kar wani daga cikinku ya faɗa masa cewa ɗansa ya rasu, sai dai ya ji daga bakina. Yana zuwa ya tambaye ta, ce yaya? Ta ce huwa ahsanu mimma kana, ya natsu sama da yadda yake. Iya magana yana daga cikin abin da mata ake su koya. Kar ki zama baki iya magana ba, domin da iya magana wani namijin sai ya ƙara miki kuɗin cefane, da rashin iya magana sai wani namijin ya hana ki cefane. Mai gidan, in ka yadda ka amince, in kana da sarari Allah ya buɗa maka, ka taimaka ka ba mu abin da za mu yi cefane. Amma kaga wata kawai za ta mace cefane kamar ta yi je, kamar za ta jami'an nan. To don Allah yaya ne za ta samu kuɗin cefane? Ba wani kalkala sugura, ba kalkala kubura, ba gunna, ba komai, ba tangimi, ba tafkimi, kawai ta ce kaza. Wata ma saboda tsiya za ta je gidan, zai ce za ni gidanmu, wato kai ba gidanku ba ne. Kaga irin wayannan yana daga cikin abubuwan da ke tunzura ɗa namiji. Da haka ke ma malama yana da kyau ki san irin wayannan abubuwa, don kar ya zama kawai ya ta kawo kaya, ke kuma baki sai da zaki dinka zaki sa kayan ba. Domin akwai matan da zaka gani wallahi bata san yadda za ta dinka kaya ba, ko bata san yadda za ta sa kaya ba, sai ka ganta a gida yadda ka san kurar wasa, zani daban, riga daban, ɗan kwali daban, wata ma ba takalmi, tana ta buduntun da kawai a gida. Wanda manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce idan ka fito layi kaga wata mata, sai kaga wata, ka ruga ka koma gidanka. To shi kenan ka sai ka je ka same ta a wannan yanayin, ba sai ka ce kawai ruwa ya ka zo sha ba, ko ban fahimta ba. Don haka shi ma mijin idan ya kawo kaya, ke kuma ki koyi yadda zaki yi. Ko ɗaura zani ne, malamai suka ce wajibi ne mace ta koya, kar ya zama kin zo ɗaura zani, domin zaka samu akwai matar da za ta sashi ɗaura zani, sai ga ta ɗaura zani bakin kaza, ɗaya yana gwiwa, ɗaya kuma ya je yana jan ƙasa. Dole ki koyi ɗaura zani saboda ya samu attraction. A wancan hadisin na Ummu Salama, ai ta ce sai na dinga masa hila irin namu na mata, na kawo masa abinci ya ci, na kawo masa komai, hankalinsa ya kwanta har sai da ya sadu da ita.
Sai ta ce da shi, bawan Allah, idan mutane suka zo suka ba mu aro, kayan aro, sai bayan fitanka sai suka zo suka ce suna neman kayan aronsu, sai muka ɗauki kayan aronsu muka ba su, in ka zo za ka yi faɗa? Ya ce ai sai dai ma mu yi godiya ga Allah, Allah ya rawa mu da kayan aro. Sai to ka nemi lada, ɗan da Allah ya ba mu aransa ya karɓe shi. Hankalinsa ya tashi, ya ce wallahi sai na kai ƙaranki gaban manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Gari na wayewa ya je kai karanta gaban manzon sallallahu alaihi wasallam, ya ce ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Sai manzo ya ce kun yi angwanci? Ya ce eh, mun yi angwanci. Sai manzo ya ce Allah ya sanya wa angwancin naku albarka. Ɗan nan a wani ruwaya sai da ɗan bayan shi mahaddacin Alkur'ani kuma ya haifi 'ya'ya guda 10 mahaddatan Alkur'ani. Ta wannan zuriya sai da aka samu mahaddatan Alkur'ani guda 12. Ko ba fahimta ba? Amma yanzu to ba iya magana ne ya janyo wannan ba, iya magana da kisisina da hila. Aw man yunashiu fil hilya, ya mace an halice ta a ado, a ƙawa. Yanzu ka kalla dalilin da yasa kenan ake cewa neman aure a ranar sallah ba a yi, saboda matanmu ba ka gane mace tana da kyau sai a ranar sallah. Sai ga yarinya a anguwa ba za ka gane tana da kyau ba sai a ranar sallah, to ga ta ci ado. Kuma ado yana da wani abu, idan ba ki ado sai a ranar sallah, to adon sai ya nuna ki. Ba ka gani a ranar sallah ko a nan muna zuwa fada za ka gani, za ka ga yarinya ta ci ado ta yi komai, amma sai ya ganta da takalminta a hannu, saboda dawo bata iya saba takalmi ba, dole ka ga ta riƙe takalmi, ko ka ganta da kaza, saboda ado na nuna, ko ka ga tana ta shushe-shushe ko tana kaza, dawo bata saba wanka ba. Ana son ya zama kin koya, kin iya. Kada ya zama wai sai a ranar sallah tukuna zaki iya ado, sai a ranar biki zaki iya ado. Ko yaushe malama ki zama kina ƙawatar da Malam Ibrahim. Yanzu zaka samu saboda mata ba su iya zance ba, mata ba su ba abinci ba kaza, sai ga yanzu wani sai ga ya kai ƙarfe 11 a gindin masallaci har yana gyangyaɗi. In ka san matanka za ka samu abinci, za ka samu magana mai kyau, za ka samu ɗauri mai kyau, me za ka zauna a gindin masallaci har sai ka kai ƙarfe 10, in dai ba kana itikafi ba? Ko ba fahimta ba? To don haka bayan Allah dole manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce wa taksuwa idza saita, to ke ma akwai wajibi ne ki zama kin yi wannan. A kuma wannan al-ihsa din malamai suka ce dole ki zama kina wanka. Akwai matan mu zaka samu mace kawai da za ta anguwa sai ga kawai sai ta zo ta yi alaula, ta wanke kafa, wanda ake cewa wai tsaka tsami, kawai ta daura kaya, sai ga zuba na ketowa ta ƙarƙashin basilin, yayi rodi rodi, yayi kaza. To wannan kuskure ne. Kuma a sa kayan, malamai suka ce dole in zaki sa kayan nan ya zama kayan kala kala, kin iya, ko da ɗauri ne ya zama kina ɗauri daban-daban na ɗan kwali, sa kaya daban. Mu kalla mu gani, Allah ya ba mu labari cikin Suratul Baqara, wayanda suke cin abinci, Allah ya ba su abinci mai kyau, suka ce ya Musa lan nasbir ala ta'amin wahid fad'u lana rabbaka yukhrij lana mimma tunbitul ard min baqaliha wa qisaiha wa adasiha wa fumiha, ko wa fumiha wa adasiha. Duk da fa gashi abin da suke ci mai kyau ne, amma suka nemi a canja musu. Har Allah yake ce da su ta bakin Annabi Musa, yanzu kuna neman abin da yake kaskanci da abin da yafi yafi. Don haka idan ba kya canje-canje, ba ki iya wannan abincin ba, ba ki iya sanya wannan kayan ba, ba ki iya wannan kaza ba, ɗa namiji sai ki gani kawai sai ya ji ki, wato sai ya ji ba ta keke ba, yana ta wata ne. Ko da wata ta yi ɗan ado ne a wani waje, kawai sai ga ita yake so. So ɗan adam yana da son, musamman ɗa namiji, yana da son abu mai ƙawa, yana da son ado.
Sheikh Albani, Allah ya ƙara yadda gare shi, ya kawo labarin wani bawan Allah, yana da mata ne ƙwara ɗaya, ba ta ado, ba ta kaza. Kawai wata rana ya je wani anguwa, sai ya ga wata yarinya ta iya ado kwas-kwas, ta iya ado kyas-kyas, kawai sai ya ji yana son ta, ya neme ta. Sai da kamun amaryan ta zo, sai aka labarta wa uwar gida, aka ce, to ke kin gani fa, wannan matan da zai aura 'yar boko ne, ta iya ado, ta iya kaza, don haka ke ma sai dai ki tashi a tsaye ki koyi ado. Sai ta ɗauki maganan. Ranan da ya yi ya tare da amarya, kwanan amarya ɗin nan, kawai sai ta caɓa ado, ta zo ta zauna a ƙofar ɗakinta. Ango da yana fitowa kawai sai ga uwar gida. Sai aka yi rashin sa'a, a sai uwar gidan ma ta fi amaryan kyau. Amaryan kawai ado ne kawai ta iya. Ya ce, Allah wadaran adonkin nan, da kina adonkin nan yaushe ne zan ɓata kuɗi na na je na auro wancan. Dole a sai matanka ma wani lokaci in kana so mai sai kai panel beating ɗinta. Kamar yadda ka san za ka kai mashin ɗinka, roba roba ɗinka, a gyaggyara nan, a kai shi sabis, a yi kaza. Matanka ita ma da kaya ne za ka dinga mata ado, kana panel beating nata, ana sabis ɗinta da su kaji da su kifi, ko ba fahimta ba? Amma kawai a zo a ce ba za a yi sabis da wayannan abubuwa ba, to za ka samu matsala. Sai gan tana samun wayannan abu, sai ga kullum kana ganin ta kusan wani folocom ne, ko mu gane ba, ta zo ne, ko mu fahimta ba. Don haka sai manzo ya kawo wannan akan mu'ashara. Idan ka sa kai maka santa, ko mu fahimta ba. Sai manzo ya kawo wasu kariya guda uku saboda a samu mu'ashara mai kyau. An tut'imuha idza ta'imta wa taksuha idza iktasaita. Sai manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce, wala tadribul wajh, kada ka buga fiska. Ya daga cikin wani za gani in yana faɗa da matan shi, sai kawai har sai ya yi bismillah kamar zai shiga masallaci. Ya ce bismillah kawai sai ya wanke mata da har wasu malamai suna cewa, malaman fuka suna cewa duk wanda ya mari matansa a fiska ba zai shiga aljanna ba. Ko da zaka daki matanka, ba a dukan fiska. Idan kuma duka, Alkur'ani ya kawo wuri biyu ne kawai. Ko Alkur'ani ya kawo wuri ɗaya, sai kuma hadisi kai kawo ɗaya. Can da a cikin suratul Nisa da Allah ya jero abubuwa guda huɗu tukuna, shine sai Allah ya ce wadribuhunna. Ko wannan shine kawai inda aka samu Alkur'ani kana iya dukan matanka. Sai kuma wanda manzo sallallahu alaihi wasallam ya ce duk mutumin da matarsa ta ɗauki ta shigo har wurin takrima, wato kan gadonsa, ya same ta da wani ɗa namijin da bai yarda da shi ba, har wannan kan gado na takrima ana iya dukanta. In ba wa'annan wurare ba, ba inda zaka daki matanka. Kuma hadisi ya nuna cewa, ko malamai suka ce, dukan kar ya zama wanda zai fasa kashi ko kuma ka kai ta dukanta. Har malaman fuka suka ce in za a yi dukan ana yi ne da hannun riga ko kuma da ɗan hannun kaza, haka suka faɗa. Duk da akwai malaman da suka saba musu, suka ce a'a, ba za ka karya kashi ba, za ka yi kaza ba. Kai ma namiji ma me zai kai kama haka da kimatanka? In dai har akwai gurafo, akwai abubuwan da zaka mata da kanta za ta kama hawaye, wadda Allah ya ba da labari a cikin suratul Baqa, a cikin suratul Nisa: wallati takafuna nushuzahunna fa'izuhunna wahjuruhunna fil madaji'. Kawai da ta ce hello my honey, ka ce no, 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 za ta ji in dai ka saba. Amma baka saba ba, da ta zo zai ce ko baka yi ba. Wadribuhunna, haka Allah ya faɗa. To da haka ne manzo ya ce kar ka bigi fiska, wala tuqabbi, kar ka kalli matanka ka ce mummuna, ba dan kaddara ba yaushe zan aure ki, ba dan babana ya ce in aure ki ba, duba kaza naki. Duk da za ka yi ka shanye, in ka kalli matanka ka ce da ita, kash, wallahi kina mun kyau, zai wahala ka ga ba ta yi maka murmushi ba. Da za ka iya kallon ya ce you are so beauty, ta ce thank you so much sir, sai ta faɗa ka.
Manzo ma matan suna ce habibi, qurrata aini. Ke kuma ki samu sunan naki irin wanda za ki kira shi habibi, qurrata aini, ko da gashi Ibrahim ne, amma zai ce Khalil, Khalili, habibi, Ibrahim. Ka ki dan jawo dugunna sai ya ji kaman ko fahimta ba irin wayannan, ko fahimta ba. Kai kuma kar ka wulaƙanta ta, ya zama irin abin da zaka mata ya zama kana, kar ka zama kana kiran sunanta gatsau, ka dinga dan ce mata maman wane ko kaza irin wannan ɗin nan. Wala tuqabbi, kar ka ce ba ta da kyau, kar ka ce mummuna, kar ka ce ba dan kaddara ba, ba dan kaza ba. Duk wannan musulunci bai daka gaya wa matanka ba, ka kurara ta, ka ce kaza kaza da sauransu, sai ga ta samu nishadi da farin ciki, tana ganin in ba kai kawai. Domin mata suna da son, malamai suka ce mata suna da son namiji ya kuranta su, ya zuga su. Amma za ga don haka ma ke son kai hira da matanka. Wani baya hira da matansa, da ya je gida kawai sai bacci. Ka dinga da haka manzon tsira Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam idan ya gama hidimansa zai zo ya dan tattauna da wannan ya ji matsalanta, ya sake tattauna da wannan ya dan ji matsalanta, ya tattauna da wannan ya dan ji matsalanta. A nan ne ma har suka iya gane cewa manzo ya fi zama a ɗakin ɗaya saboda tana bashi zuma. To abin da ake so kenan, ka ɗan tattauna. In dare yayi ka zo ka tun da safe ka fita gida, sai dare yayi kawai da ka zo ka kawo mun sharin bacci. Haba, ai da ka zo, wance yaya gidan aka yi, ya kaza ya kaza, maganganu mai daɗi. Ita kuma ta koyi magana, domin wata bata iya magana ba, sai ga tana magana tana cika baki, tana magana tana furshe. Dole ne ta koyi magana, ta koyi iya kallo, domin wata bata iya kallo, wata tashi za ta kalle ka sai ta harare ka, sai ka razana. Amma ta iya kallo na kaza, kallo na sanyaya idanu. Dole ta koyi wannan, mata mu a koya musu, ya zama ta iya zance. Sai wannan wala tuqabbi. Sai na biyar, sai manzo ce wala tahjur illa fil bait, kada ka kaurace wa matanka sai a ɗaki. Yana daga cikin kurakuran da maza suke yi, sai ga namiji musamman wadda Allah ya bashi wadata. Akwai mutumin da fa suna tafiya da matansa ne, da matan ta ɓata masa rai, kawai sai ya buɗe mota sai ya turo ta da ƙafa a kan titi ba. Saboda mu mun sha samun irin wannan case. Akwai mutumin da matarsa ta kira shi a specialist cewa gashi ta kai yarinyarsa ba ta da lafiya, daga zuwa kawai ya cire bel ya ci gaba da dukanta. Wai me yasa ta kawo yaro? Ko yaro asibiti zai kashe kuɗi. A kan titi ka dinga dukan matanka kaman baiwa. Musulunci bai da wannan ba. Wala tahjur illa fil bait, kada ka kaurace mata sai a ɗaki. Kar ka zama kana wulaƙanta ta, kana cin mutuncin matanka. Akwai mutumin da in ya ga cewa Allah ya bashi wani abu, ko shi yana ganin shi mai kuɗi ne, ko shi yana ganin yana da wani daula, sai ga yana wulaƙanta matansa, yana cin mutuncinta, yana cin zarafinta. Musulunci bai da wannan ba. Ko fahimta ba? Kar ya zama kana cin zarafin matanka. Sai abu na shida, dole mu kai wannan gaba ɗin. Abu na shida shine walahunna mithlu allazi alaihinna wal ko bil ma'ruf. Maza mata su ma suna da abin da mata suke, mata suna da daraja da mutunci da haƙƙi a kanku kamar yadda maza suke da shi. Dole ne, yana daga cikin kurakuran da yanzu ake samu a kotu a sauransu, za ga mata suna complaining wajen biyan buƙata. Dole ka biya mata buƙata. Malam Ibrahim, ka ɗauki wannan baiwan Allah ka kawo ta, ƙila wannan bata rasa abinci a gidansu ba, bata rasa sutura a gidansu ba, wannan abin ne kawai ta rasa, dole ka biya mata buƙata. Kar ya zama ba biyan buƙata. In ka ji kai rauni, ka nemi magani.
Wannan dole ne. Da haka ma wasu malamai suke cewa wannan ma shine auren. Sai na ƙarshe, duk da na ga Malam Muhammad ya miƙe, shine wato ya nima mata ilimi, saboda sai ta san ilimi ma ta san yaya haila yake, ta san yaya kaza, ta san yaya kaza, saboda ta san in ba ta da ilimi na addini, ba za ta san kai darajanka ba ma, ba ta san kai mutuncinka ba, ta san addininta, ta san yaya za ta yi wankan haila, wankan janaba, yaya za ta yi salloli, ya jini ke yankewa, da wanne ne jini na ciwo, wanne ne jini na haila, ta gane irin wa'annan, sai ta baka mutuncinka yadda take. Abinda na faɗa daidai, Allah ya ba mu lada, na kuskure Allah ya gafarta mana, ya mantar da shi a cikin zukatanku. Nake fatan Allah ya kawo mana albarka, ya kawo mana damuna mai albarka a wannan gari namu mai daraja, a da wannan anguwa namu. Allah ya tara mu cikin yin aljanna, Allah ya yafe mana, Allah ya ba mu ƙarfin gwiwa wajen yin bauta yadda yake so kuma ya yarda da shi. Nake yi mana addu'a ga ƴan uwanmu wanda ba samu sun yi aure ba, Allah ka kawo musu mata na ƙwarai. Haka ƴaƴanmu da ba samu ba, Allah ka kawo musu maza na ƙwarai. Allah ka ɗayyaba mu, ka ɗayyaba wannan aure, ka tara mu cikin yin aljanna. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa li sairil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Fasubhanaka allahumma rabbana wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. Mun saurari babban limamin masallacin Mus'ab bin Umair, wato gindin mangwaron Izala kenan, a Sheikh Imam Alhassan Musa Musa, Senior Advocate and the Solicitor of the Federal Republic of Nigeria. Shine wanda ya mana fashin baki, dama fanninsu ne ɓangaren shari'a, musamman kuma abin da ya shafi sashen zamantakewan aure. Kullum waɗannan kyasa-kyasan yana nan a gabansu burjak, wanda ya ɗan gutsire mana kaɗan daga ciki. Kuma kafin malam ya tashi, akwai 'yan tambayoyi da ba su wuci ƙwara biyu ba, ko mu dunƙule su a guda ɗaya wanda malam zai amsa. Kunnuwanmu sun jiye mana daga cikin abubuwan da malam ya lissafa dangane da haƙƙi na zamantakewan aure. Lallai waɗannan haƙoƙa, haƙoƙa ne wanda yake wajibi kafin ka yi aure ya kamata ka san su. Domin rashin sanin waɗannan haƙoƙin shine yake kawo damuwa. To an zo an yi aure, shi bai san haƙƙi ba, ita ma bata san haƙƙi ba. Za ka shiga haƙƙinta ko ba za ka shiga ba? Ita ma za ta shiga naka. To a nan kuma kaga me? Kaga za a daku kenan, wanda ya fi ƙarfi. Ko ba haka ba? Shine kai ga ya tokare ta daga cikin mota yi ta yi ƙasa. Saboda bai san haƙƙinta ba, ita ma bata san haƙƙinsa ba. To kaga wannan shine damuwa. Dole ne a tsaya a san haƙƙoƙi. Ina fata an gane. Shi yasa ɗaya daga cikin tabi'ai, lokacin da an zo za a aurar da ‘yarsa, da aka ɗaura auren aka ce to bari a zo irin nasihan ƙarshe iyaye su yi ɗin nan. An gama abin da aka zo ya ce to abin da yake so shine ya ce kalma ɗaya ne ya yi zuwa biyu, ya ce kuni lahu amatan ya kunu laki abdan. Ya ce ki zamanto mishi baiwa, da kin zamanto mishi tamkar baiwa shi ma zai zama miki bawa. Wallahi namiji ɗan goyo ne, mata ƙarya suke yi wallahi. Da ta zamanto baiwa kawai ka tafi. Kai ban manta akwai abokinmu ya yi aure, in gaya maka ya samu wata mata mai wayo. Kai matan nan ta fi shi wayo. Ka san matan nan saboda tsaban wayon da take masa, ka san yana ɗaukan bokiti yana ɗeban mata ruwa? Ka san yana mata wanki da guga? Kayanta haka zai zo ya tuɓe ya wanke mata, ya shanya su bushe, ya goge mata, ya share mata ɗaki. Amma fa hankalin shi ɗaya, kar ka ɗauka kama. Hankalin shi ɗaya, ba rashin hankali ne ya same shi ba, hankalin shi ɗaya. Dalili shine mutane suna ta zaginsa a unguwa haka. Kawai da muka zo muka bincika dalili sai mun ga tana kyautata masa ne yanda ya kamata. Kai, wai don wai ƴan uwanta ko?
Ko irin 'yan uwan babanta, danginta, su zo su yi mata kyautan 1,000, 2,000, wallahi ba ta kashewa. Haka za ta ajiye wannan kuɗin, ta haɗa 5,000, 10,000. Yana zuwa sai ta ɗauka, sai ta ce, "Ga kuɗinka." Ta miƙa mai 10,000, 20,000. Ya ce to shi bai ajiye wani kuɗi ba. Ce naka ne. Ce a shi bai ajiye wani kuɗi ba, wannan ba kuɗinsa ba ne. Ya ce eh, wannan kuɗin ba kai ka ajiye su ba, ni ne aka baiwa wannan kuɗin, amma ni a matsayina na matarka, ni ai taka ce ko, saboda haka kuɗin naka ne, gashi nan, ka je ka yi buƙatunka. To ina tabbatar maka a cikin wannan kuɗin ba zai kashe ko sisi ba, an bayi 10,000 ko, zai ƙara 10,000 zai siyo mata kayan daɗi. Da nan ne kawai ta mallake shi, kawai ya zamanto bawa kawai, yana ta hidima, in gaya maka. To amma lokacin da yarinya ba ta da wayo, ba a koya mata wayon komai ba, sai iya zage-zage da wani nuna isa na banza da wofi da kallon fina-finan ƙauyawan nan. Sun zo kawai sun ji gaba da shirya fina-finai, sai a zo a ringa yin wani soyayya kamar na fim. Amma an zo aure, aure ba zai ji ba, ba za a iya aure ba. Amma sai tsaban soyayya ishe ku da fira a lungu-lungu. Ka shiga lungun nan kaga ana tsaye ana wani tattaunawa, a lungun can ana tattaunawa, ka rasa me ake tattaunawa. Abu ɗaya ne fa, aure ne kawai, yana son ta tana sai kenan. To ai auren mana, auren kuma wai ba zai ji ba, wai sai an zo an ƙirga wasu shegantaku iri-iri, kuma wai ana son wai aure ya albarka. Dan Allah ba ku yi ƙarya ba a nan? Kuna buƙatar albarka, za ku zo ku yi irin wannan rashin albarka. Wai sati ɗaya ba ana biki, sati ɗaya. Wai bayan an gama wannan shegantakun sati ɗaya, sai aka ce to wai akwai wani biki na ƙarshe da ake yi, wai shine wai menene, wai kamude. Eh, saboda haka shi ya ce wai shi baya yin wannan. Aka ce to in ba zai yi ba zai biya rabin miliyan. Tunda ba zai yi ba zai biya rabin miliyan. Kai malam, sai da aka sha da ƙyar fa kafin aka yi auren nan, auren ya so ya fasa. Allah ya sauwaƙe. Al'imam, tambaya mai tambaya a taƙaice yana cewa shi a gidansa, kamar yadda Imam ya lissafa ya ce akwai zalunci, mutum ya je yana cin dabiri, ana fashe masa kwai da tsire da waye. Ya ce shi gidan shi ba a rasa abinci, gidan shi abinci akwai shi, abin shi akwai Indomie na nan da kwai a gidan shi, sai dai wani lokaci dai abubuwan da yake ci a wajen baya samun daman kawowa gida. Shin wannan ma zalunci ne?
إن الحمد لله نحمده ونستعينه وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Abinda malamai suka faɗa shine, in dai a gida ka kawo ko menene, duk abin da ya kamata ka kawo, domin wani lokaci da ni da kai da matanka ma ana iya samun saɓanin ra'ayi akan abinci. Ni yanzu zan iya ce ina son ci tuwon masara miyan kuka, ita kuma sai ta ce ita shinkafa take so jollof. Halas ne ta ci tuwon masaranta, ni in ci tuwon masara na miyan kuka, ita kuma ta ci jollof. Matsalan inda musulunci yake shine kar abincin da za ka bata ya zama wato na ƙasƙanci ne, naka ya fi nata daraja. Yanzu mu ɗauka na bar Indomie a gida da ƙwai da komai, sai na zo wajen mai shayi na ci ƙwai da Indomie. Ba za a ce na yi laifi gaba ɗaya ba, amma kuma ba da kyautuwa shine na ci a gida shine ya fi kyau. Amma in uzuri ne ya kama, kamar yanzu mu ɗauka ana iya samun ma'aikacin ofis zai fita da wuri, ko ofisa za ka samu yana da sauri, ba zai iya yiwuwa matan shi ta jira ta yi kaza ba, kuma kila lokacin bata tashi ba, sai ya je ofis ya ci wayannan abubuwa, bai zama azzalimi ba. Amma ya zama irin abin da yake ci, darajansa da ɗaukakansa da kyawunsa iri ɗaya ne ya ijiye a gida, ko da abin ba daidai ba ne, ko da abin da bambanci. Yanzu mu ɗauka a daraja na zai iya yiwuwa ƙila in dai zan ci abinci a waje, ba na cin abinci ba nama, sai na sa nama ko da guda biyu ne zan ci. To don haka a gidana ma abincin da matana zan kawo mata, to ya zama irin shi ne mai wannan daraja ɗin, ko da ba iri ɗaya ba ne. Wannan shine kawai abin da malamai suka faɗa cewa Za mu iya ma bambanci, ni na ci daban, ita ma ta ci daban, sai dai kawai kada ya zama yadda muka buga misali, zaka ga namiji sai ya ci tuwon masara, sorry, sai ya ci tuwon sakwara da daɓiri da komai, amma sai ka ga matarsa sai ya bata albo ko ya bata wani abu. Kaga wannan akwai fifiko, ba daidai ba ne. Da haka in an samu wannan shine mutum ya zama azzalimi, Allah zai tambaye shi. Kuma duk wanda ka zalunce shi, hadisi ya inganta, ranar tashin alkiyama duk wanda ka zalunce shi akwai mutumin da a ranar tashin alkiyama wallahi matarsa ne ta riƙe shi. Malam mai kabara ya ce ta zo ta ce, ya Allah, wannan ya zalunce ni saboda ya mun kaza, ya mun kaza, saboda ya yi zalunci a wajen abinci ko wajen sutura ko wajen kwanciya ko wani waje. Don haka dai wannan in har wancan abin na da daraja na da kima kamar yadda nashi na da daraja na da kima, bai zalunce ta ba. Wallahu ta'ala alam. Salamu alaikum.
Sai tambaya ta ƙarshe a karmakallahu, a mazaje shugabanni ne, haka iyaye su ma matsayin shugabanni suke, duk da cewa suna matsayin iyaye, kuma akwai shugabanni na addini da gudanarwa na ƙasa da sauransu. A sa'ilin da suna ƙoƙarin sauke nauyi da haƙƙoƙi da ke kansu, sai aka samu kuskure, sun tauye ka ko ka tauyu ta wani gefe, to shin wannan za a kira shi zalunci, kuma har mutumin ya doge cewa ba zai yafe ba, a ranar alkiyama sai an haɗu?
Iyaye su zama, ban gane tambayar ba.
Iyaye su yi kuskure ma ɗa, su zaɓe shi su ko a wani ɓangare.
To iyaye yana da kyau su sani su ma suna da boundaries nasu. Musulunci dan kaga haka, musulunci bai yadda ba a ce uwa, musamman iyaye. Ni na ga auren da mutum ne yana da matansa yana kyautata mata, ya ɗauke ta ya sa ta a makaranta na addini, tana tafiya daga irin ƙarfe 9 ba za ta dawo ba sai 12. Shi sai ya kasance kamun ta dawo sai ya mata miya, miya ɗin nan, sai ya shiga kicin ya yi miya, ta dawo sai ta yi tuwo sai su ci. To iyayen da ƙarfi da yaji ne suka fitar da matan, suka ce wai ta sai su ba za su yadda suna kallo ɗansu ya zama sahuhu ba, yana shiga kicin yana mata miya. Don haka iyaye su ma su sani akwai boundaries nasu, kada ya zama don kai kana kyautata wa matanka ko kana kaza, iyaye su ma su dinga shiga haƙƙinka suna cutar da kai. Musulunci bai da wannan ba. Idan baka shiga haƙƙinsu ba, suka ce ba za su yafe maka ba, kuma baka musu laifi ba, Allah ba zai kama ka da laifin ba. Sai dai kuma ana son iyaye a gama da su ta ruwan sanyi da lalama. Yana daga cikin kurakuran da mu kuma maza ma wani lokaci muke yi, sai ga namiji sai kawo kaza sai sa aljihu sai ya shige da shi ɗakin matansa, sai a bar mahaifiyarsa ba ta da komai. Dole mahaifiyar ranta ya ɓaci, ko kuma ta ji an sa risho a cikin ɗaki ana wani ciwo yana ƙara, ita kuma an barta, kaga dole ita ma ta yi rikici. To da haka dai dole abin sai an yi waibin, amma mu sani cewa mahaifiya da mahaifi suna da matuƙar mutunci da daraja da ɗaukaka a wajenka. In ka saba musu, Allah ba zai barka ba akan matanka. Su kuma kar su shiga inda ba Allah ya ce su yi ba. Amma idan uba ne ya ce ka rabu da mata, dole ka rabu da ita, amma uwa ba ta da wannan dama ɗin. Wannan shine ko balantana har mata a tafi na cewa ni ba zan yafe ba, zan yi kaza. In dai baka saba mata ba, baka musu komai ba, kuma ka bi haƙƙin su, ka biya su shi, dan sun ce ba za su yafe maka ba ko sun ce ba za su yi kaza ba, Allah ba zai kama ka ba. Saboda ƙa'ida abin da Allah ya faɗa shi ya ce wa abudullaha wala tushriku bihi shay'a, ko sai Allah ya ce wa bil walidaini ihsana, ku bauta wa Allah kada ku haɗa shi da wani. Sai Allah ya ce kada kuma wato iyaye biyu ku kyautata musu. Kaga kyautatawa ne nasu, ba bauta musu ake yi ba. Don haka kar a je wajen bauta, su ba Allah ne balantana ce sai an bauta musu. Wannan shine. Amma in sun bi abin da Allah da manzansa suka ce ayi, dole a musu da'a. In kuma sun kauce ƙa'ida, la ta'ata li makhluqin fi ma'siyatil khaliq. Wannan shine, wallahu ta'ala alam. Assalamu alaikum.
Alhamdulillah, wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Allah ya saka da alkhairi. Tambayoyi sun tike a nan.